Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da ɗan uwanku Muhammad Zaharuddin ne, tare da aboki malami ɗan uwa Muhammad Abdallah, kamar yadda muka saba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Malam Muhammad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Muhammad, yanzu sai ka ga mutane da yawa sukan yi tambaya dangane da murnar ranar haihuwa hakan nan. Misali, an haife ni ranar kaza, kwanan wata kaza, to idan shekara ta kewayo sai ka ga ana wani murna, wasu har akan haɗa, kamar a turance dai mu ce get together, a zo a haɗu a ci abinci a yi murna, har rawa da kaɗe-kaɗe wasu lokacin zaka ga ake yi. To ya kake ganin wannan matsalar?
Bismillah, ka san duk abin da musulmi zai ya kamata ya duba ya ga dalili. In za ka yi faɗa ne, ka duba ka ga dalili.
Har da faɗa?
Eh, ko me za ka yi a addinin musulunci sai ka ga dalili. In za ka yi faɗa ne, shin faɗan ya dace? In bai dace ba, kar ka yi. In ya kana kan gaskiya ne kuma ya dace, sai ka yi. In za ka yi magana ne, shi ma haka. In za ka yi aiki ne, shi ma duk sai ka san wato ko Allah ya ce a yi ko kar a yi da sauransu.
Wato kana nufin duk abin da zan yi ya kasance ina da dalili da nake so in yi abin, misali kamar wani hujja ko kuma wani dai abu mai ƙarfi wanda zai nuna cewa ya kamata in yi wannan abin.
Eh, kana buƙatan dalili daga Kur'ani ko hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato abubuwan da mutane ke yi a zamanin yanzu suna da yawa wanda bai dace ba addini, bai zo ba addini ba, abin da yake da dalili a cikin shi. Wato sai ka ga mutum sai ya ga to ai in har abin da nake yi ni ina ganin ba wani matsala a ciki, ai ba komai, ka gane?
Na'am.
Sai a ƙi dubawa a ga to amma ai ba komai ba ne, in na ga daman yi zan yi a matsayina na musulunci. Wato shi ma'anan mutum in an ce maka musulmi, ka gane, wato ka miƙa wuya, yanda ake fassara shi da Hausa ke da miƙa wuya, miƙa wuya zuwa ga Allah shine musulunci.
Na'am.
So in ka duba ka gani, sai ka ga cewa a matsayinka na mai addini ba wai da abin da ya dace da zuciyanka ba ne. Allah yana cewa a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ko?
Na'am.
Afa anta takunu alaihi wakila. Shin kaga wanda ya ɗauki son zuciyan shi a matsayin a kamar Allahn shi, abin da yake bautawa? Allah ya ce za ka zama mashi wakili? Ba za ka zama ba. Saboda haka shi wannan abin da ake cewa da Larabci Eid Milad, ko?
Na'am.
Idin haihuwa, lokacin da aka haifi mutum, ba abu ba ne wanda ya zo a sunna, bai zo a ba ruwan Kur'ani da wannan harkan. Annabi bai taɓa yanka kek ba ko ya kira taro ko ya wani abu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana an da aka tambaye shi me yasa yake yin wa'annan azumin da aka saba gani yana yi.
Na'am.
Ya ce eh, ranar Monday aka haife shi, ko shi yasa yake so. Kaga dalili. To wanda ba wai an ce duk da an haife ka sai ka yi birthday ba ne. Wannan annabi ne ya nuna mana yanda mu za mu yi cikin ibada ne wanda ya ɗaukan makan shi kuma ya wato kaman encouraging musulmai su ma su yi. In haka ne ai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kowa sai ya duba birthday in shi, ko?
Lallai da su Sayyidina Abubakar su ma sun ɗebi ranakun da aka haife su, su Umar da sauransu.
To kaga duk basi ba, sai su ma suka keɓance Monday da Thursday inda suka ga Annabi yana yi.
Idan ma ya kasance cewa mutum watakila ya kawo kan cewa ai Annabi bai san ranar da aka haifi Sayyidina Abubakar ba, ai Fatima yar shi ce, ya san ran da aka haife ta, da zai umarce ta kenan, kaga hakan kenan.
Kwarai, da sauran sahabbai ma da yawa da su sun san lokacin da aka haife su, su ma da duk sai su fara yi. Amma baka da hadisi guda ɗaya wanda ya inganta da ya zo yake nuna cewa sahabbai suna keɓe rana don su yi wani abu kwatankwacin haka face wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kanshi. Kaga mu kenan za mu fahimci azumin yadda suka fahimce shi, sai mu yi haka nan. To amma wani ma sabon abu shine ko a taro a yanka kek wanda ba ma hijiri in ake kallo ba, akwai kalandan da ake Gregorian ko wanda muke amfani da ita from January to December, wanda ba ma hijira ba ce.
To amma kaga wannan abin da mutane ke yi ba a musulunci yake ba, ɗauko shi aka yi daga wani, wato za ka iya kiran abin addini ko wata irin culture da ta wuce can baya, pagan culture ko?
Na'am.
Wanda Romans ne suke yin wannan abubuwan. Suna ganin cewa akwai fahimce-fahimce daban-daban kan me yasa suke yin birthday. Wani su ce eh, saboda ka samu ka tsallake shekara ba tare da ka mutu ba.
Na'am.
Kwarai, wai haka suke gani. So shine matsalan da ake gani a nan. Wannan mu muka ɗauki wannan abin, kalla hadisin Aisha radiyallahu anha, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kawo mana wani abu a wannan addinin wanda ba daga shi ba ne, me za a yi?
Shahararren hadisin nan kake nufi?
Kwarai.
Man ahdatha.
Eh, ƙwarai. Annabi ya ce fahuwa rad.
Raddun.
Eh, an maida mai abin shi kawai. Duk abin da ka kawo, wallahi in baya cikin Qur'ani, baya cikin hadisi, wai ka nuna a abin jin daɗi ne, abin kaza ne, mu ba ruwanmu. In ya dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar mutum ne sai ya yi abun jin daɗi, kamar misali da Ibn Hajar ko Al-Asqalani ya rubuta Bulughul Maram, aka ce mana sai ya invite mutane for walima.
Na'am.
To kaga walima an ɗabbaka ta a suna cewa duk wani abin kirki wanda a shar'ance ba abin banza ba ne, abin kirki ne, ya samu mutane za su iya kiran 'yan uwansu domin su yi musu murna.
Na'am.
Eh, za ka iya kiran ɗan uwanka ka ciyar, ka kira kowa. Kai haka na in musulmi ya ga dama sai ya kira kowa. Sahabai suna yi kuma sun ga Annabi ne ya koya musu ne. Sai ka kira haka na ana zaman lafiya, ka kira mutane, ka inviting ɗinsu kawai, ka ce musu akwai walima. Eh, wannan yana haɗa danƙon zumunci, yana ƙara ƙarfin imanin musulmi, ya ga ɗan uwan shi yana kiran shi, yana ciyar da shi, yana kiran wato talakawa, yana ciyar da su da sauransu. To amma wai ka keɓance wata rana wanda asalinta ma ba ma ta musulmai ba ce.
Wato idan na fahimce ka, wannan misali hadisin da ka kawo na Nana Aishan ya kusan fayyace mana ma kusan komi, don in kai la'akari da shi duk ɗayan da malamai ke faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa abun kusan kashi uku, ya faɗa mana menene ma bid'a, kan cewa an ƙirƙiro abu, ƙirƙiro shi aka yi da baya nan, sai aka danganta da addini, ana kuma tsammanin lada. Abin da kake nufi kenan?
Kwarai da gaske, duk abin da ka kirkiro wanda ba a cikin addini yake ba, ka haɗa shi ka ce wannan ma in kai za ka samu lada, kamar wa'yansu abubuwan da ba Annabi ya kawo ba, kamar irin wannan da sauran abubuwan da ba dole sai mun kawo misali ba, saboda ba faɗa muke nema ba.
Ɗazu na katse hanzarinka, kana kaman ƙoƙarin kawo tarihin ma yadda aka aro shi abin kenan.
Eh, wato abu ne wanda yanda na gaya maka ya kasu kashi-kashi. In ka duba Britannica Encyclopedia ko sai kuma ka duba wanda na ɗan taɓa duba shine nake da na Oxford da Encyclopedia.
Na'am.
Za ka ga labaran kala-kala ne, ina aka fara, don me yasa ake yi. Wato duk ƙudurin abin nan ba musulunci ba ne.
Na'am.
E, wani wayan suna yin celebrating birthday a pagan culture saboda suna ganin in an ƙara shekara an yi cheating death.
Sun tsallake mutuwa.
E, shine ya zama wani dan wato abin da ake cewa figure of speech ko?
Na'am.
You have cheated death, wai kai dodging. To mu kuma mun san ajalinka bayan da za ka yi in ya zo misali. So kuma mu muna ganin duk wanda yake da imani, yake lura da rayuwa, in ya ga ya ƙara shekara ɗaya ko biyu ko uku a gaba, ai ya san me yake faruwa.
Na'am. Sosai.
Ya san inda zai isa ai. Journey in shi ne yake katsewa, yake rage girma, yake wato yake rage tsawo, zai shiga kabari.
Wato bari in faɗa maka maganar da na ji wani malami ya faɗa, ya ce in dai kaga ka kai shekara 40, wai ka san ko da kafa ake zuwa lahira, ka kusa. Ka fahimci wannan magana?
Hikima ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uddu anfusakum min ashabil qubur. Ko ku gane cewa kaman kuna cikin kabari ne. Ka gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uzkuru akthiru min dhikrikum, wato ku yi yawan zikiri cikin tunaninnikan da kuke na zikiri na me abin da ke rushe Kwarai, mutuwa kenan.
kwaɗayi da jin daɗi.
Ka gane? So Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka ji hadisan, akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa Ibn Umar, yake ce mai wato da kun san abin da na sani, da kun yi kuka sosai.
Sosai. Na'am.
Da kuma ba kwa dariya. Ka gane? Wani hadisin ma sai ce ba za ma ku iya zuwa wajen matanku ba ko mun haɗuwansu. To wannan yana nuna wato musulmi dole ya rayuwa da jidd.
Da seriousness, ya zama mutum mai tunani. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce dami alfikir, ko yana yawan tunani, ko wato in ka gan shi sai ka ɗauka ma yana da damuwa. Damuwan shine yana ganin ya kusa mutuwa, amma kuma shi ya san inda zai je, amma mu yake damuwa da. To mu da aka damu da mu, sai muka sakankance, muka lallace, sai muka ɗauki kawai rayuwan, abinda Allah yake cewa, mun ɗauki rayuwa kamar wata entertainment ko Eh, la'ibun wa lahwun, entertainment ne da wasanni ko.
La'ibun.
To kaga mu ba ruwanmu da wannan. Wato akwai wata aya da ke birge ne a Suratul Juma'a ko, yana nuna maka yadda sahabbai suke, su ma mutane ne kamar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana khutba ranar Juma'a, sai sahabbai duk sun zo na suna sauraron khutba, sai kayan business, haja suka shigo gari da kuma masu kiɗi tare da su. Haka ake advertisement har yanzu, haka ake yi da music ko da abin da ake jingle ko. Suna yin jingle a zo a sai kaya. Sai sahabbai sai suka tashi suka tafi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima." Ai sai suka tashi kawai suka tafi suna ganin wa'annan abubuwan. Allah ya ce sai suka bar ka tsaye. Sai Allah ya ba su ansa ce: "Qul ma inda Allah khairun min al-lahwi wa min at-tijara." Abinda Allah yake da yafi alheri ko? Abinda Allah yake da yafi alheri akan wannan mi?
Kasuwancin da kuma wasannin.
Eh.
Ko kaɗe-kaɗen.
Kwarai. To kaga mu a matsayinmu na musulmai, wa'annan abubuwan da Allah bai kawo mana su ba addini duk distraction ne. In festival kake so ka yi irin wanda musulunci yadda da shi. E, ka yi walima in abun kirki ya faru da mutum, ko ya samu sa'a a wani abu mai mahimmanci, ko aure ko wani abu haka. Amma wai na wani birthday, abin da ka kusa mutuwa, kana wani yanka cake, kuna ihu, ana kunna fitila. Wani ma in ka duba Britannica Encyclopedia suke cewa wai the idea na blowing candles, na hura candle, a sa daidai yawan shekarunka ka hura, wai shine ai a sign in na kai defeating wa'annan shekarun, ka bar su baya da sauransu. So kuma abubuwa ne da Kristoci su suka ɗauka suka bashi muhimmanci, ya zama musu kaya. Mu kuma musulmai shine muke kwafa. To mi la'akari da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Man tashabbaha bi qaumi fa huwa minhum." Wa'anda suke kwaikwayon mutane, to kaman su ma sun zama su. So saboda haka duk inda zaka kwaikwayi mutum, ka tabbata ka kwaikwaye shi ne akan abin kirki, saboda alhikmatu dallatul mu'min. Hikima wani a duk abu da ka gani mai kyau kamar stray camel ne, wato taguwa ce da ta tsinke ta mumini. Fa anna wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Duk inda ya ganta shi ya fi cancanta ya kamo ta. So in kaga suna yin abin kirki, kamar kaga suna ciyarwa, ka fi su iyawa ai kai da Allah ya ce ka yi. In kaga suna yin wato taimako kowane iri, sai ka nuna kai ma Allah ka kai nassi ma kake da, amma umarce ka ne, ko ka ki ko ka so sai ka yi, saboda shine alheri. To amma kan mu biye wa wa'anda ba su da aƙida, ba su da mahanga, ba su da wani abin da ya dame su na mutuwa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, Allah ya sauka mishi da aya yake cewa: "Atadhakuna wala tabkun wa antum samidun."
Wala tabkun.
Ka gane ku kuna mata dariya ko? Kuna kun ba kwa kuka, kun tsaya kuna ta waƙa misali. Ka gani? To duk irin wannan abubuwan, irin su biki-bikin nan da ake a ta wani shirme, kar a ɓata lokaci, ku yi wanda Allah ya baku permission ku yi. Sai ku guji wanda irin ya zama abin da ake cewa excess. Saboda abu in ya zama excess, ko da halal ne, sai ya shiga makruh, kamar mutum ya yawaita cin abinci, ko ya yawaita bacci, ko ya yawaita magana. Kaga duk wannan abubuwan ai ba haramun ba ne.
Ba haramun ba.
Da ya zama yayi yawa sai a ce to makruhi. To muna so ƴan uwan musulmai su yi la'akari da duk abin da wallahi Annabi bai kawo ba, bai haɗu ba.
To ai Malam Muhammad, ni abin da ma maganganun nan da muka yi ya tunasar da ni shine hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, wanda yake cewa wai wato mutanen da Allah ya fi tsana uku ne: mulhidun fil haram, wanda ya keta iyaka a harami, wato Makka ko Madina kenan watakila za a ce, sai kuma wanda ya kirkiro sunnan jahilai ya danganta shi da musulunci. To wannan tunda yanzu mun dan ji yanda tarihin yake, sunna ne na jahilai.
Abubuwa ne wanda mutane wanda ba su da ilimi na addini, ba su san inda suka kama ba, ba su da wani makamashi ko wani nassi da ya ce su yi, suna yi. To sai na ga shi ma kusan kaman kwaikwayon ne kenan.
E, imitation kenan ba. Abinda muka ce, duk in kai kwaikwayi abu, in ba ya dace da wani abu a addinin ka ba, wanda in haka ne to ai asali kana da shi a addinin ka kenan. Amma duk abin da ka ɗauko ka kawo cikin addinin ka baya nan, to ba addini ba ne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga Yahudawa suna azumin Ashura ko?
Ashura.
Kwarai. Kaga me ya ce wa muminai?
Ya ce ai mu muka fi su hakki.
Kwarai, ka gani? So ya assasa mana kenan. Wannan nassi ne, shikenan an wuce wajen, saboda mu ma annabin mu ne yayi. Misali, to kaga har Annabi yake nuna kun ga gemu ku bashi ko?
Sunna ne na annabawa.
E, haka yake. Sai ku ya ce utruku lihya wa qassu sharib ko? Ku bar gemun ku sai ku yanke gashin bakin ku, kar ku zama kaman yanda Yahudawa suke. Kaga wai ku farraka kanku, ku zama kun fita daban.
Kun bambanta.
E, a kaya ma in ka ga yara yanzu misali, ai kowa ya san babu wani kaya a musulunci. Eh, wannan hikima ne, ba inda Annabi ya taba cewa ga kayan addini.
Wato dan ya san addinin za ta yaɗu, za ta je wurare daban-daban, kowa kuma na da irin nashi kayan.
Kwarai.
Bature yana da nashi, Bahaushe yana da nashi, ɗan Indiya yana da nashi, ɗan Pakistan, ɗan China da sauransu.
Kwarai, to amma kowa ya san kayan ɗan iska a inda yake.
Lallai haka ne.
In ka ga kaya wanda bai dace ba da addinin ka, ka sani, ka san yanda Annabi, akwai sunna na ya hana maza da mata sa matsatsin kaya. Ya hana maza da mata sa kayan da ake gani, ka transparent kaya wanda ake gani ta
Ne kamar wanda glass.
Ka see through ko net, mata suna sawa wata sa'i. To an hana, wa'insu mazan ma suna sawa kamar masu yin bodybuilding. To amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk da bai kawo mana wato yanda kowa zai sa kaya ba, ya ce eh kai dole ka sa dogo ya tsaya a 16 feet ko wani abu, amma sai ya ba mu guidelines, ko ba haka ba? To yanzu duk wanda ya ga kaya wanda ba irin namu ba ne, ko misali
Kayan 'yan iska dai kamar yadda ka faɗa.
Kwarai, matsatsu da sauransu da rubutu mara ma'ana, mara kyau, ai ka san wani irin kaya ne.
Ai ina gan Allah da ɗaya daga cikin lokutan nan za mu tattauna dangane da kayayyakin nan, saboda shi ma wani matsala ne da nake gani ya shafi al'umma sosai.
Insha Allah. So kaga kenan in ka sa kayan yan iska ka kwaikwayi yan iska.
Haka.
In ka sa kayan muminai ka kwaikwayi muminai. Misali, duk wanda ya sa imama ko ya ɗaura Rawanin shi, ai an san waya kwaikwaya, ko ba haka ba?
Rawani. Sosai, gaskiya ne.
E, musulmai da sun yi abubuwa da yawa. Hindus na sa turban, da suka ga musulmai suna ɗaura shi da kyau sai su kwaikwaye su. To kaga abu ne wanda mu ne da ake kwaikwaya, amma yanzu mun fara kwaikwayon wa'yansu wanda ba su kai ko ina ba, ba abin da suka sani dangane da rayuwa, inda za a kai. Don duk wanda ya san inda zai kare kuma ya shirya akan inda ya shirya wa kan shi, wato abin da zai je iske Allah da shi, shine wanda yake da wato mahanga mai kyau.
Na'am, to masha Allah, ganin lokaci ya ja, ina ga Malam Muhammad za mu dakata a nan, sai idan Allah ya sake haɗa mu a karo na gaba. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya maka sakayya da mafificin alkhairi. Yan uwa masu saurare, na roƙo Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya. Sai mun haɗu a karo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.